Na bar gidanmu na je gidan ƙanwar mamana nan Ƙofar Ƙwaya. To, akan hanya ta dawowa wurin ƙarfe 7, na shiga wani NAPEP ne, na iske wata mata a ciki. Mun taho, ina kwatancen inda za a kawo ni, irin he take nuna min ma ai ta san wurin. Hanyar ta ne inda za a kai ta, za a sauke ta wurin KTTV, ni kuma inda za a ƙara gaba da ni. To, muna tafiya kawai he na ga sun shiga hanyar hilin holo haka. He na ce, "Me za a yi nan?" Matan ta ce min za ta karɓa saƙo ne. To, muna tsaya daidai kofan filin Poland, tana fita, su kuma wa'annan he suka shigo duka ta kofan biyu, suka sa ni tsakiya. Maza suna shigowa, da zan yi ihu sai ɗayan ya sa min bindiga, ɗayan kuma ya sa min wuƙa a nan, suka ce in yi shiru. Sai na yi shiru, muka yi ta tafiya da su har mun fara tafiya. Shi kuma mai NAPEP ɗin ya ja motan da ƙarfi muka tafi. Har mun fara tafiya kenan suka ɗauko wani abu suka ɗaure man fuska da shi. Daga nan ni ban san inda suka kai ni ba. Ni dai na buɗe ido na gani a wani ɗaki zaune.
Ya sun buge ki ko sun miki wani abu?
Eh, sun buge ni.
Shikenan, it's okay.